الله الرحمن الرحيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, da wannan wuri mai albarka, da wannan lokaci mai albarka, inda muka dawo muka za mu tura daga inda muka kwana. Ya Allah, muna tawassuli da wannan littafi da ke gabanmu, Alƙur'ani. Muna tawassuli da wannan azumin da ke bakunanmu. Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe mana laifukanmu, Allah ka yi ma iyayenmu gafara, Allah ka yi ma kakanninmu gafara, Allah ka yi ma matanmu da 'ya'yanmu gafara, Allah ka yi ma malamanmu na Alƙur'ani da na ilimi gafara, Allah ka yi ma 'yan uwanmu musulmin duniya gafara baki ɗaya.
Amin.
Ya Allah, lokacin da ka gayyace mu zuwa kabari, ya Allah ka sa mu taho da imani.
Amin.
Ya Allah ka sa mu taho da imani.
Amin.
Ya Allah ka sa mu cika da wannan fiyayya kalma, kalmar la ilaha
illallah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan zaman, dukkan buƙatar kowa ta alkhairi da yake da ita, Allah ka biya mashi.
Na'am.
Dukkan mai wata damuwa, ya Allah ka san damuwar shi, komai kankantar ta, Allah ka yaye mashi.
Amin.
Ya Allah, dukkan abin da muke jin tsoro, Allah ka ba mu aminci. Yan uwa, za mu dora inda Allah Ubangiji ke gaya mana cewa, in ba mu manta ba, Allah yana gaya mana a wata aya ce, kul man harrama zinatan lahi allati akhraja li ibadihi. Allah yake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ka gaya wa mutanen duniya, wane ne ya hana ado da Allah ya fitar ga bayi, adan gida, adan sutura, adan abin hawa, ka yi kwalliya, ka ɗinka yadi mai kyau, ka yi gida mai kyau, ka yi mata mai kyau, ka yi abinci mai kyau, wane ne ya hana mumini ya yi? Musamman in za ka yi shi ya zama halal ne, wa ya hana ka ka yi? Kar ka zama mumini ka zama cikin dusususususu, kullum a mutsike, ka yi dunununu, kai mai imani. A ba nan imani yake ba, imani na zuci ne. Saboda haka Allah ce, kul man harrama zinatan lahi allati akhraja li ibadihi. Wane ne ya hana mumini ya gida mai kyau? Wane ne ya hana mumini ya mata mai kyau? Wane ne ya hana mumini ya abinci mai kyau? Wane ne ya hana mumini ya sutura mai kyau? A mumini abinda ake so kullum ka zama, manzo Allah yake cewa, ai at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun, ka bayyana ni'imar da Allah ya yi maka ka gode. Da Allah sai ka fito muzu muzu, kuma Allah ya yi maka ni'ima. Anya ka nuna Allah ya yi ma ni'ima? Sai ka fito da abinci miyarka biji biji, kuma kana da abin yi. Anya ka nuna Allah ya yi maka wadata? Wurin zamanka sai ka zauna biji biji, ka nuna Allah ya yi ma wadata? A'a, abin da ake so kullun, abin da za ka ci ka sha ya zama halal ne.
Na'am.
In ko halal ne, ka je kai kwalliyar ka, kai gidanka, kai komi, min janna ila janna za ka tafi.
Allahu akbar.
Ka bar aljanna za ka je aljanna. Amma za ka tadda mafi yawa mutum ya bar gashi da su yi butu butu, ya ki aski, wai shine tsoron Allah. Wani mai hikima yake cewa, walaysa taqiyyan bi khalqir ra'asi wala bi libsil thiyabil gilabi. Yace ba tsoron Allah ba ne ka bar gashi da su ka ki gyaran shi, kai mai tsoron Allah ba taqiya ba ne.
Gaskiya ne.
Ka ki sanya sutura mai kyau, ka ki wanki, ka tafi da su, ko ka daura wata riga, sa wata riga jigib, Kamar wani gwado kai mai tsoron Allah ba nan take ba. A Allah yana zuci ne, inna akramakum indallahi atqakum, mafi girma a wurin Allah wanda yake tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka nan ka yi kwalliya inda hali, ka yi sutura mai kyau in za wannan jikin.
Allah shi kiyaye.
Ashe gida in kai gida na haramun matsala ne, kai sutura ta haramun matsala ne, kai abinci na haramun matsala ne, duk abin da za ka yi in haramun ne matsala ne, amma in ba haramun ba ne ka yi lahiya lau ba ka da matsala. Allah ka azurta mu da cin halal.
Amin.
Allah ka azurta mu da halal.
Amin.
Allah ce to kul man harrama zinatan lahi allati akhraja li ibadi. Ka gaya mutanen duniya wane ne ya hana muminai su ci kayan daɗi, kayan ado da Allah ya fitan ma bayinsa. Wa tayyibati min ar-rizq, da daɗaɗa daga cikin arziki. Allah ce kul, ka gaya wa mutane, ka gaya mutanen duniya, hiya ita mai ce wannan kayan adan, wannan gidan mai kyau, wannan suturan mai kyau, wannan abincin mai kyau, wannan maikan mai kyau, hiya lillazina amanu, ai ta muminai ne, fil hayati duniya, a rayuwar duniya ta mumini ne. Amma tawa kuma ta mumini khalisatan yawmal qiyamati, to kuma ta keɓance su ranar alƙiyama, su kaɗai za su yi amfani da ita. Ai a nan duniya wanda ba mumini ba yana yin gida mai kyau ko?
Na'am.
Mumini na gida mai kyau, sun haɗu wuri ɗaya ko? Yana yin mata mai kyau, shi ma yana yin mata mai kyau, yana abinci mai kyau, yana yin abinci, yana sutura mai kyau, shi ma wancan ba mumini yana sutura mai kyau. Amma ranar tashi alƙiyama to wanda zai yi sutura mai kyau shine mumini. Ai Allah ya ce in kaga dan aljanna, wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, aliyahum siyabun sundusin khudurin wa istibraqin wa kullu asawira. Kaji kan kwalliyar su fa me min fiddatin wa saqihum rabbuhum sharaban tahura.
Na'am.
Innan anan ka sha Maltina, ka sha fayin apple da shauransu, to su ran tashi alkiyama in sun shiga aljanna, mun shiga, Allah ya sa mu ciki.
Amin.
Sharaban tahura za mu sha, Allah ya sanya haka. Saboda haka nan ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka, Allah ya taimake mu, mu bi Allah daidai, Allah ya kaddara mana shiga aljanna.
Amin.
Allah ka kaddara mana shiga aljanna.
Amin.
Allah ka ba mu ikon aiki wanda zai kusanta mu da Allah, wanda za mu shiga aljanna alfarma Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
A gaya mutane wannan arzikin na muminai ne, wannan arzikin kulki lil ladina amanu, ai wannan kayan adan na muminai ne, fil hayati duniya, a rayuwar duniya nasu ne, khalisatal kuma ke a keɓance yawmal qiyamati, su kaɗai za su yi amfani, wanda ba mumini ba zai shiga aljanna ba.
Na'am.
Kamar misali, shi duk abin da ka gani a duniya na mumini ne. In ka ga wata mota mai kyau ta waye? Gida mai kyau, abinci mai kyau, sutura mai kyau, komi mai kyau na mumini ne. Shi wanda ba mumini ba an dan san mashi ne. Duk wanda ka gan shi da wani abu mai kyau a duniya, kawai ya ci arzikin mumini ne. Duk wanda ka gan shi da wani kaya mai kyau ko sutura mai kyau ko gida mai kyau, to arzikin mumini ya ci. Mumini ne aka yanka dai shi ya ci ya koshi ya rage ya samu. To ranar tashi alkiyama kuma waye zai ci wannan kayan alatun? Muminai. Halisatan yawmal qiyamati, na mumine ne ranar alkiyama. Allah ce kazalika, kamar yadda muka gaya muku haka, nufassilal ayati, muke rarrabe ayoyinmu, li qaumi ya'lamuna, ga mutanen da suke sanin gaskiya, suke amfani da gaskiya. Na.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am.
Ubangiji ce kul innama harrama rabbiyal fawahisha, lalle abinda Ubangiji na ya haramta shine alfasha, ba wancan kayan adam ba. A mumini ya shagale shi, ya ji daɗin shi. An gane abinda Allah ya haramta? Kul inna ma harrama rabbi fawahisha, lalle abinda Ubangiji na ya haramta kawai shine alfasha, alkaba'ir, kaba'ira, ƙarya, sata, kashe wani, zina, duk suna daga cikin alfasha.
Ma zahara minha, daga cikin abin da ya bayyana daga cikin wannan alfasha din, wa ma baɗana, da abin da aka ɓoye bai fito hili ba. Allah ya haramta yin wannan, kowa ya ji wannan, amma ba gida mai kyau ba, ba sutura mai kyau ba, musamman halal. Wal bagaya, Allah ya haramta yin zalunci bi gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba ka zalunci wani, Allah ya haramta. Inna Allah harama zulma ala nafsi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu. Annabi alaihi salatu wasallam na ayi hadisi kun sallah ke cewa inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta makaran kaina in yi zalunci, wa ja'altu bainakum, sannan na sanya zalunci a tsakaninku, muharraman, na sanya zalunci haramun ne a tsakaninku, fala tazalamu, kada ku yi zalunci ceniya, kada namiji ya zalunci mace, kada mace ta zalunci namiji, kada yaro ya zalunci babba, kada babba ya zalunci yaro, kada ɗan gari ya zalunci ba ƙauye, kada ba ƙauye ya zalunci ɗan gari, kada mai ilimi ya zalunci mara ilimi, kada mara ilimi ya zalunci mai ilimi. Bi ma'ana dai fala tazalamu, kai hatta dabba an haramta maka zalunta shi. Ashe kenan zalunci haramun ne. Allah ce to abin da ni na haramta kawai, na haramta menene? A harama fawashi, na haramta alfasha, ma zahara minha, abin da ya bayyana daga ciki, wa ma baɗana, da abin da ya koyi, wal bagaya, na haramta ma kaina yin zalunci bi gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba, na haramta ma kowa kuma yi zalunci. Wa an tushriku billah, kuma ku yi shirka da Allah a wajen bautar, ku haɗa Allah wajen bauta, ko ka ajiye Allah ka mustaqillan, kana da wani ɗan dutse kana bauta mashi, ko wani ɗan gunki, ko wani ɗan kwalba, ko wani ɗan bunsuru, ko wani rami ana zuba mai jini ana bauta mashi. Allah ya haramta waɗannan. Wa an tushriku ma laysa bi haka, wa an tushriku billah, na haramta ai shirka a haɗa Allah da bauta, ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da hujja a bauta mashi ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sannan kuma na haramta ku faɗi abin da Allah bai faɗi ba, abin da ba ku sani ba ku faɗe shi, Allah bai ci ba ku ci ya ci, ba ku san wannan magana ku kirkiri ƙarya ku dangana ta da Allah, na haramta waɗannan. Allah ya tsare mu. Na'am.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allahu Akbar. Ubangiji ya ce wa likulli ummatin ajalun, kowace al'umma da ka gani tana da date, expiring date. Saboda haka idan kamfani ya yi abu sai ka ga ya yi date ɗin da aka samar da abin, sannan ƙasa sai expiring date. To duk wanda ka gani mu nan yana da expire, da kuma expire ɗin ya yi, la muhalatan zai tafi, ba zai tsaya wa wallahi. Likulli ummatin ajalu, kowace al'umma da ka gani suna da ajalin tafiyarsu. Fa idza jaa ajaluhum, lokacin da ajalin ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu sa'a ba, sakan ko minti, a jira a ci ya gama wani aiki ya tafi, a an gama. Wani na ofis yana rubutu sai aka ga ya mirgine, la ilaha illallah. Wani na gona yana noma ya mirgine, wani na karatun alkur'ani ya mirgine, wani na sujjada bai ɗago ba. Kowanne mutum idan ajalin ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta mai wani sa'a ɗaya ba, wala yastaqdimuna, sannan kuma ba za a matsa a ce to tunda haka ne bari a yi maza maza a kawo mai mutuwar shi, a'a, ya gama iya ayyukan shi, Allah yana nan yana jiran shi. Inna rabbaka labil mirsadi, Allah yana nan a madakata yana jiran kowa. Allah kai mana gafara. Yan uwa, ran da ajali ya zo wallahi ba mai saurara, kowa zai tafi, ko ka yarda ko baka yarda ba, ko ka sani ko baka sani, ko ka shirya ko baka shirya ba, da ta zo sai wucewa kawai. Allah kai mana gafara. Allah kai mana gafara. Na'am.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allahu Akbar. Ubangiji ya ci gaba da gaya mana, to tunda kowace al'umma tana da ajali, idan ajalin ya zo ba za a jinkirta musu ba kuma ba za a gaggauta zuwan ajalin ba. Sai Allah ya ce to ya bani Adama, ya kai ɗan adam, ni kenan, kai kenan, ke kenan, domin ne ɗan adam, imma ya tiyannakum rusulun minkum, imma in dai, imma dai, imma ko manzanni su zo maku daga gare ku, ya kusuna alaikum ayati, wanda za su riƙa karanta muku ayoyina. Ai sun zo ko?
Na'am.
Ga kuma ayoyin nan a gabanmu, ga Alƙur'ani ana karanta mana. To fa manittaqa, wanda ya ji tsoron Allah, aka ce ma Alƙur'ani ya ce a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, ka bari. Alƙur'ani yayi umarni da ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, kai. To fa manittaqa, wanda ya kiyaye ji tsoron Allah, wa aslaha, ya kyautata aiki, to a gaya ma wannan mutumin fala khawfun alaihim, waɗannan mutanen ba su da tsoro, wala hum yahzanuna, sannan kuma ba su cikin bakin ciki. Ba tsoro ba bakin ciki. Tsoro shine tunanin wani abu zai iya samu na gaba. Bakin ciki kuma kana cikin wani abu mai daɗi, wani abu ya zo ya same ka, ai kana cikin bakin ciki ko? To ba tsoro ba bakin ciki. Wanda duk ya ji tsoron Allah, a gaya mashi babu tsoro babu bakin ciki. Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah kai mana gafara.
Amin.
Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah.
Na'am.
Wata aya ma cewa ta yi, innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun am wala hum yahzanun. Innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, suka ce Allah ne ubangijin mu, summa istaqamu, sannan suka tsayu akan shari'a, to me sakamakon su? Fala khawfun alaihim, waɗannan ba su da tsoro, wala hum yahzanuna. Kun ga yayi daidai da wannan aya, famani taqa wa aslaha, shi ma me? Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Kun ga innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Na'am.
Ta aya, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim.
الله.
Na'am.
Allahu akbar. An ce mumini wanda ya imani da Allah, innal ladina qalu rabbuna Allah, wanda ya ce Allah ne Ubangiji na, su mastaqamu, sannan ya tsayo akan shari'a, duk abin da musulunci ya ce mashi ya bari ya bari, duk abin da musulunci ya ce mashi yayi yayi.
Allah saka da alkhairi.
Kamar da aka tambayi Aisha, wai ya halin manzon Allah yake? Ta ce khuluquhu Qur'an, ɗabi'an manzon Allah alqur'ani ne. Duk abin da
Sallallahu alaihi.
Gaskiya ne.
alqur'ani ya ce a bari, manzon Allah ya bari. Duk abin da alqur'ani ya ce a yi, manzon Allah ya yi. Kai kuma so ake ka bi manzon Allah sau da kafa, duk inda ya shiga ka shiga, duk inda ya shiga ka shiga, duk inda ya shiga ka shiga. To wanda ya ɗauki wannan ɗabi'an, innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, wanda ya ce Allah ne ubangijin shi sai ya tsayu a haka, ran da zai mutu Allah ta kafu, mala'iku za su zo gaban shi. Wallahi ku kuna nan kuna ta mashi shafa mai ruwa, shi yana ganin abin da ba ku gani. La ilaha illallah. Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauka. Yadda muke taru ɗin nan ana ta koke koke, ana ta abun nan, a kai shi asibiti, shi ya ga abin da ya gani, ya san yau kam ai wa zanna annahu al-firaq, ya tabbatar da hande kam hanku i duniya to haihatan, shi da duniya sun rabu. La ilaha illallah.
Gashi ba hali ya gaya mana.
Amma ba hali ya gaya mana. Ta tanazzalu alaihim malaika, abin da mala'iku za su sauka gaban shi, suka ce Allah ta kafu, habawa ne, kakka ji tsoro, kakka ji tsoro, Allah ta kafu wala ta hazunu, kakkai bakin ciki zaka bar gidanka, kakkai bakin ciki.
Wa abshiru bil jannati allati kuntum, ai muna muku bishara da aljanna nan da ake gaya muku a duniya. An ce in kai nafila raka'a 12 dare da rana za a baka gida aljanna, in kai kaza gida aljanna, in kai kaza gafara. To ai wannan aljanna da ake gaya maka yau muna maka bishara da ita. Sai fara tunani, to ai a duniya ga yaran shi, ga matsaran shi, ga matan shi, ga 'ya'yan shi, ga kaza kaza. Shi ce na hana auliya uku bil hayatid dunya, ai ne mu muka jibinci lamarin ku a rayuwar duniya. Ka gan mu? Ai baka gan mu ba. To ai mu muke tare da kai duk inda ka nufa. Yanzu ka san mala'iku nawa kowa ke maka aiki? Mala'ikun da ke kula da ni, da ke mana aiki, ka san adadin su, kai ka san adadin naka. Suna nan kana ganin su, ban ganin su, baka ganin su, suna nan kuma suna tare da mu. Sai ce na hana auliya kun fil hayatid dunya, ai mu muka ci lamarin ku a rayuwar duniya, wa bil akhirati, a lahira ma mu ne.
Na'am.
Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum. Ya fara gaya mashi, ana jawo hankalin shi, ina ta hira da mala'iku, kuna ta koke koke, kuna shafa ruwa. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Wala kun fiya ma tashtahi anfusakum, su gaya mashi duk abin da duk kuke nema a aljanna. Wala kun fiya ma tashtahi anfusakum, ai za mu ba ku. A duniya ba kana neman abinci mai daɗi ba, to ai akwai shi. Kana neman kaza, ai akwai shi. Kana neman kaza na wala fi hayati dunya fil akhirati wala kun fiya tashtahi anfusakum wala kun fiya ma tad'un. Duk abin da kake so aljanna za a kawo maka. Sai su ce mai kallo nuzulan kallo, sai su buɗe aljanna haka tawo, sai su ce ma nuzulan, dibi wani masauki ne min gafurar rahim, daga mai gafara mai jin kai. Mumine sai ya bi haka.
Shikenan.
Kenan. La ilaha illallah. An janye ran, an baku da shi. Shi abin da zai riƙa gaya muku, yadda hadisi ya tabbata, idan kun zo za ku yi janaza shi, abin da zai kaddimuni, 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 ku yi maza maza ku kai ni gidana, ku yi maza maza ku kai ni gidana. Mai yasa? Ai ya Mutanen kirki, an mai bushara, an nuna mai aljanna, an ɗauki ran shi, an nuna mai aljanna yana kallo, an zara ran bai sani ba.
Ya hango.
An ce Ana zara ran shi kamar yadda ake zare gashi cikin kunu.
Allahu akbar.
Da Allah in aka ja rai a cikin kunu, kunun ya san an ja, in aka ja gashi cikin kunu, kunun ya san an ja gashi.
Na siri gare.
Haka ake jan ran mumini kawai a wuce da shi. Shi yana ce yana kallon aljanna yayi haka. Allah.
Allah ka sa mana ciki.
Amin. Kaddimuni, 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 ai maza maza a kai shi haka za a kai shi kabari. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Sai kishi shi Allah ce walau tara iz zalimun fi gamaratil maut wal malaikatu basidu aydihim ukhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal khuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. La ilaha illallah. Allah ce walau tara iz zalimuna, ya rasulullah, ya rasulullah, da zaka ga mutumin banza wanda shi ya ƙi bin Allah, Allah ya ce a yaƙi, Allah ya ce a bari, yaƙi bari. Da za ka ga wannan mutumin iz zalimuna fi gamaratil maut, lokacin da yake makakin mutuwa, aka turo mala'iku a cikin kayan fada, kayan yaƙi, sun taho sun yi ɗamara wurin shi, sun zo gaban shi, ga masu jinyi shi suna kallo, suna ta kallo, ana shafa mai ruwa. Shi ba ku ke kallo ba, bala'in da yake haɗuwa da shi na mala'iku shi ke kallo. Jiji ce ukhriju anfusakum, fito da ranka ka ba mu. Gigi ce ya rude, kuna shafa mai ruwa, san abin da yake gani ba. Ukhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal hun, yau za a taka maka da azabar wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, da maganganun da kuke ba gaskiya ba a wurin Allah. Kun ce ba za a tashi alkiyama ba, kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. To wannan kuna faɗi ba gaskiya ba, taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kun antum an ayati, kun kasance akan ayoyin Allah tastakbiruna, kuna girman kai. Kun ce ku bar kaza ba ku bari, ku bar kaza ba ku bari, ku bar kaza ba ku bari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka za su fisge ran shi, za a zo da wata irin fada a jaran, a fisge shi, a tabi da shi, in an sama da shi a koro da shi. Wani mai hikima ya ce min ujibil ajaib man huwa jahilun yawmu tawa mutasaffalun aw murtaqi. Yana mamaki mamakin mai wauta wanda yake bin Allah in ya mutu Sama za a yi da ran shi ko ƙasa za a yi da ran shi? Allah ya tsare.
Amin.
Wannan mutumi na banzan nan, ran da ake gina mai kabari aka ɗauke shi zuwa kabari, abinda zai riƙa faɗi kowa, amma mu al'umma ba ma ji, duk halitta tana ji. Ya wailata aina tadhhabu biya, na bani na lalace, na shiga uku, ina za ku kai ni? Kun ɗauke daga munkara, kun nihi makabarta. Shi abin da yake faɗi kenan, ya bani, ya lalace, ya shiga uku, ina za ku kai shi? Dukkan halitta tana jin kwaranne shi, tana jin ihun shi, tana jin rugunyen shi. Mutum ne da aljan kawai baya ji. Manzo Allah yake cewa wallahi da za mu ji wannan kwaranniyar dukkan mu faɗuwa za mu yi musu ne, ba wanda zai iya zuwa makaranta, kowa sai ya suma.
Subhanallah.
Ba wanda zai iya zuwa makabarta, kowa sai ya suma. Yan uwa, idan ka ga an mutu, wallahi biyu ne, ba ta mutuwa uku tun da ake biyu ne, ko dai wuta ko ina aljanna. Akwai gida uku?
Babu.
Biyu ne. Duk in ka ga an mutu an tafi kabari, to ɗayan biyu ne wallahi, ko dai aljanna kanuwa ko akasin haka. Allah ya tsare mu, Allah ya sa aljanna za mu. Kuma wannan yana nuna mana cewa ɗabi'un da ka tashi cikin mutane, to shine mutane za su biyo baya su yi maka shaida. Ai manzo Allah alaihi salatu wasalam ke cewa idza halaktumul janaiza faqulu khairan fa innal mala'ikata yu'minuna.
Gaskiya ne.
Lokacin da aka ci wani ya rasu, to ka riƙa faɗin alkhairi a wannan mutumin, domin mala'iku ɗauka suke suna rubutawa. Yanzu muna nan zaune, sai aka zo aka ce wani ya rasu ko wance ta rasu, ce kowa ya girgiza kai, sai a ce mutumin kirki, wani ya ce aka san mutumin kirki ko?
Na'am.
Ai ba zai ba ce da shaida ɗaya ba ne ko? To idan aka samu sa'a mutum 30 suka ce maka mutumin kirki, mutum 10 suka ce ma mutumin banza, da Allah an ci zaɓe ko ba ci zaɓe ba?
Wani hai.
An ci zaɓe. To idan ka je wurin Allah, sai Allah ce to wani al'ummar da ka baro baya a cikinta gashi ta yi shaida ta ce kai mutumin kirki ne, saboda haka bari in yi amfani da shaida su in maka gafara. Kuma wata rana manzo Allah ana zaune da shi, sai aka wuce da wata gawa gaban shi, jama'a su ce mutumin kirki ya rasu, mutumin kirki, mutumin kirki. Sai manzo Allah ce wajabat, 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 sai da ya faɗi sau uku. Ana nan zaune, sai aka sake wucewa da wata gawa za a je da ita makabarta, sai mutane na faɗin wane ne, kun dai gane irin wancan ne, ai ba mutumin kirkin ba kenan ko wane ne, wane, wane, yau an haɗu, ai dai kun gane mutumin, eh bai zauna da uwaye lafiya ba, bai zauna da ƴan uwa lafiya ba, bai zauna da makwabta lafiya ba, bai zauna da al'umma lafiya ba, kai kowa bai tsara hakkin kowa ba. Da Allah wannan mutum in ya tashi za a yi mai ban kirki?
Ina.
Ai ya mutu ne an huta ko ba ya mutu ya huta ba. Sai manzo Allah ya ce to wajabat, wajabat, wajabat. Sai suka ce ya Rasulullah, ajabat, abin mamaki, wannan gawa an wuce da ita mutane na mutanen kirki ka ce wajabat, waccan gawar mutane na cewa mutumin banza ka ce wajabat. Ya Rasulullah, ya wannan wajabar biyu take ci? Eh, waccan da mutane ke mai ban alkhairi, to alkhairi zai tada, bi ma'ana aljanna. Allah ya sa mu ciki.
Amin.
Waccan da mutane ke mai kirarin sharri, sharri, mutumin banza, mutumin banza, yayi kaza, yayi kaza, to sharri zai tada, bi ma'ana wuta zai ji. To ƴan uwa, tambayar da zan yanzu ban san amsa.
Na'am.
Ni ma in ba kai na amsa. Wai yanzu idan Allah ya kaddara yau halin da muke ciki, ka tashi daga nan ka tai lahira, ko in tashi daga nan in tai lahira, ko ki tashi daga nan ki tai lahira, wai da Allah al'ummar da ka bari wani irin yaban za su yi maka? Na ɗan yi tambaya ɗan lokaci ga dan jin an yi sacin ko? Eh?
Kowa tuno abin da yake yanzu.
Wato.
Dukan muna.
Wato, to ka gano cewa yanzu idan ka mutu, in kana zaune cikin al'umma da ƴan uwanka da danginka da maƙwabtanka, in kana zaune da su lafiya, kana mutunta su, kana kyautata su, kana tsare musu mutunci da addini da rayuwa, to yaban kirki ba za su yi maka, alheri zai tadda kai. In akasin haka ne, baka tsare mutuncinsu ba, baka tsare dukiyarsu ba, baka tsare addininsu ba, baka tsare iyalinsu ba, wallahi ba yaban kirki ba za su yi maka ba, sharri za su yi maka, kuma sharri zai tabbatar tare da kai. Wallahi kowa ya gyara aiki, saboda haka akwai mai tabbas zai iya wuce yau?
Babu.
Babu.
Wallahi ni nan in ce astaghfirullah, na ce astaghfirullah, kowa ce astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Wallahi kuma daga wannan istighfarin mu dore daga istighfari taubatan nasuhan, ayyukan da muka yi baya ba za mu ƙara yi ba mara kyau, Allah ka yafe mana.
Amin.
Ka yafe mana, ba za mu ƙara yi musu gaba ba. Kowa ya kulla wannan zuciya shi.
Amin.
Ta yi wallahi yau a ce an waye gari baka. Allah ka yi mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Alladina su ne kazzabu bi ayatina, su ne waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Wa sakbaru, sannan suka yi girman kai. Ula'ika, waɗannan ashabun nar, su ne za su shiga wuta. Hum, su dai masu shiga wutan nan waɗannan da suka yi girman kai. Kun ga waɗancan sun bi Allah, faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ko? Su sun ji tsoron Allah, sun kyautata aiki, an ce ba su da tsoro, ba sa bakin ciki. Innal ladina qalu rabbuna Allah kenan, sun mastaqamu, ko? Tatanazzalu alaihim al malaikatu. To sai Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina innal ladina walau tara iz zalimuna kenan, yan uwan waɗancan.
Na'am.
Wallazina kazzabu bi ayatina wastakbaru, suka yi girman kai, suka karyata ayoyinmu, suka yi girman kai ga ayoyin. Ula'ika, Allah ce to waɗannan ashabun nari su ne masu shiga wuta. Hum, su kan dai in sun shiga wutan ma khaliduna, dindindin za su zauna har abada. Allah ya tsare na.
فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allahu akbar.
Ubangiji ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban, ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya kirkira ma Allah ƙarya, ya ce Allah yana da abokin bauta banda Allah, ya ce Allah yana da ɗa. Au kazzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata ayoyin Allah, su ne Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce a yi kaki, ya ce a bari kaki bari, ka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Allah ce ula'ika, waɗannan mutanen, yanaluhum nasibuhum min alkitabi, ai rabon da aka raba masu, rabonsu da aka samar masu na littafi da aka rubuta masu, to zai same su. Hatta idza ja'at rusuluna, har manzannin musu zo masu. Ai me aka rubuta musu alahul mahfuzu? A rubuta musu yan wuta ne, shi yasa sun ki tuba, sun ki barin aiki mara kyau, sun ki barin aiki mai kyau su koma aiki mai kyau. Saboda haka nan wallahi ni da kai, in tuba ka tuba, in tuba ka tuba, mai gaugawan tuba. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. To tunda sun ki, sun karyata ayoyin Allah, Allah ce to ulaika, waɗannan mutane, yanaluhum nasibuhum, rabonsu da Allah yanka musu minal kitabi, da cikin lauhul mahfuz da aka rubuta musu da ajalin su shaqiyan amsa idin wancan na baya da dogon hadisin nan, to ya same su. Hatta idza ja'at rusuluna, har manzannin musu zo musu, mala'iku, sun ki tuba, ya tawaffawnahum, za su ansu rayukansu. Qalu, sai su ce musu aina ma kuntum tad'una, ina abin da kuke bauta mawa min dunillahi, koma bayan Allah, ina gumakanku, ina dan maraƙinku, ina ƴar kazarka fingi, wannan ne buyagen gashin nan ku?
Ƙwarai ko malam.
Eh.
Ƙwarai.
An ce ana riƙe ta, ko an riƙe ta, wai mun ka riƙe ta ba za ka yi siya ba ko?
Za ka talauce ba wai.
Siya ko an haɗu da ita. In dai wani ya ce maka baka riƙe wannan kazan mai gashin nan butsur ba, in baka riƙe ta ba za ka yi siya, to siya in dai ka riƙe ta da wannan niyyar siya an haɗu.
Gaskiya ne.
Yawa, arziki ba za ka yi ba, saboda ai ka bar Allah, ka riƙe wani Allah ba Allah ba. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma ya hukunci arziki ga wanda ya so. Ba kaza ba ce ke shimfiɗa shi, ba wani yanka ba ne, ba wani bunsuru ba ne mai bakin cibi ko wata abun nan dai ga sunan dai, ko wata kaza mai roko-roko.
Muna gun karatu.
To ko a ce irin menene mai sirdi ne, duk ga sunan wasu abubuwa camfe-camfe. Allah ya kare.
Karatu zan kira ka.
Allah ya ce tawfawnahu, Allah zai anshi, mala'iku za su anshi rayukansu. Kalu, yesu ce aina ma kuntum tad'una, ina abin da kuke bauta ma ba Allah ba? Kalu, yesu ce da ku alna, ya Ubangiji, sun bace mana, ba su, ba mu gansu ba.
Na.
Ina suke yanzu? Ga mala'iku sun taru suna ansan rayukan shi, gashi suna mai tambaya, ina abin da ya bauta muwa a duniya ba Allah ba? Ya ce sun ɓace, bai gansu ba. Dama ba na jabu ne, ba na ƙwarai na, sun ɓace. Wa shaidu ala anfusihim, lalle sun yi shaida a karan kansu lokacin da za su mutu, annahum kanu kafirina, su kan dama sun rayuwa ta kafirci ne kuma sun mutu suna kafirai. Allah ya tsare.
Amin.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النير كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا ادركوا فيها جميعا قالت أخريهم لأوليهم ربنا هؤلاء يضلنا فآتهم عذابا ضعفا من النير.
Allahu akbar.
Idan kalli wannan ayan kamar wani bidiyo kasen ne, gashi nan mala'iku sun zo masu za su anshi rayukansu, sun ce musu ina abin da kuke bauta muwa koma bayan Allah? Suna hira kamar ga sunan suna hira, sun ce sun ɓace ba su gansu ba. Allah ce sun yi shaida a karan kawunan su yanzu sun tabbata kafirai. Sai a ce musu to ku dukulu, to tunda haka ne ku shiga, tunda dai sun ɓace musu yanzu, to ku dukulu, ku shiga fi umami, a cikin wasu jumlan wasu al'umma kada kalan min qablikum, wanda suka gabata tsaka gabanin ku, min aljinni wal insi, daga mutane da aljanu. Ina za su shiga? Innar, a cikin wuta ne. To tunda kuma kun rayu irin rayuwa tasu, to kuma ku shiga yadda suka shiga. Waɗancan aljanun da suka gabace ku da mutanen da suka gabace ku sun kafirce ma Allah, sun shiga wuta, to ku shiga cikin jumlar su kuma ku shige ku wuta. Allah ce kullama dakalat ummatu, duk lokacin da wata al'umma ta shige wuta, ta shiga wuta, la'anat ukutaha, sai ta tsine mu wadda ta gabace ta, ta ce Allah ya tsine mu, ku kuka gayyace mu muka taho. Kaga mabiya za su tsine wa me wanda suka bi. La'anat ukutaha, kaddara ga sunan sun shigo, sun ga wasu a ciki cikin wutan, to sun tsine ma na gaban su, ku kuka ja mana, Allah ya tsine mu. Na'am, hatta idza daraku, hatta idza daraku, har sai sun haɗu fiha a cikin wutan jami'an baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga sunan sun taho kenan, wannan ya taru, wannan ɗan farko sun taho, yan biyu sun na farko sun taho, na farko sun taru, na biyu sun zo sun haɗu. To hatta idza daraku, sai an haɗa su a wutar baki ɗaya. Qalat ukurahu, sai na ƙarshe ne su ce ma na farko, li'ulahum, sai su ce ma na farko, su ne waɗanda aka bi kenan, rabbana haula, su ce ya Ubangiji, kaga waɗannan mutanen adalluna, sun batar da mu, fatihim azaba dhifan, ya Allah ka nunka musu azaba tafi namu ninkin ba ninki, minan nari, na wuta. Kun ga su mabiya ne ke gaya ma, ke roƙon Allah ya yi ma shugabannin su mene ninkin azaba na wuta domin su suka halakar da su. Su kuma me za su ce?
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allahu akbar. Uban ya ce to ƙara, sai Allah ya ce li kulli dhifin, kowanne daga cikin su to za a nunka mai, na farkon za a nunka mai, na biyun ma za a nunka masu, walakin la ta'lamuna, amma fa ba ku sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da mutane an san haka, anya za a yi? Allah shi kyauta. Na'am.
وقالت أوليهم لأكريهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Wa qalat ulahum li ukrahum, sai na farkon su ce ma na ƙarshe. Kun ga yanzu na ƙarshe ne suka ce ya Allah a nunka mu shugabannin nan namu da suka riga mu gaba azaba. Sai Allah ya ce to kowanne za a nunka mai azaba shi. Sai na farkon su kuma yanzu za su yi magana kenan. Wa qala ulahum li ukrahum, sai na farkon su kuma su ce ma na ƙarshe wanda suka zo daga baya, fama kana lana fama kana lakum alaina min fadlin, ai ba mu da bambanci tsakaninmu da ku, duk ɗaya muke da ku, mu ba mu muka kakatar da ku ba, mu ba mu muka halakar da ku ba. Allah ce fa zuqul azaba, kowa ya dandani azaba bima kuntum taksibuna, sakamakon abin da ka aikata. Da mai bi da wanda aka bi dukkan su sun shige wuta, ana narka musu azaba. Allah ya tsare.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يليج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Ubangiji ya ce to innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru, lalle wanda suka karyata ayoyinmu, wastakbaru suka yi girman kai an haga barin ayoyinmu. Me girman kai? Shine a gaya maka gaskiya ka ƙiji.
Wannan gaskiya ne.
A nuna maka gaskiya ka ƙi gani. Duk abin da za a nuna ma na gaskiya kai kana ganin ka fi ƙarfin nan ba za ka ansa ba, to kana da girman kai. Kuma gaskiyan nan kowaye ya gaya maka. Manzo Allah ya ce alhikmatu dallatul mu'mini aina ma wajadaha akazaha. Hikima kalma ta gaskiya bata ne na mumini, duk inda ka same ta ka ɗauke ta. Ko wanda baka so ne ya faɗi gaskiya, in dai gaskiya ne ɗauke ta, ba ruwanka. Allah ya sa mu nasara.
Amin.
Sun girman kai daga wanda suka karya innal ladina kadabu bi ayatina, lalle wanda suka karyata ayoyinmu, wasakbaru suka yi girman kai an haga barin ayoyin, la tufattahu lahum abwabas sama'i. To a gaya musu ran da za su mutu, idan an fitar da ransu ba za a buɗe ƙofar sama ba a shige da ransu yi sama. A'a, sijjin, dan da an je da sama, shi saman za a je da shi yana wari. Ran mutumin banza an ɗauke shi an yi sama da shi zai tafi yana wari, za a kulle sama, mala'iku za su kulle sama, za a yi ƙasa da shi, sai a nufi da shi sijji. Su ba za a buɗe masu ƙofar sama ba, a wuce da rayukansu su wuce sama. Allah ya tsare. Allah ya ce wala yadkhuluna aljannata, sannan kuma ba za su shiga aljanna ba kwata kwata. In ko za su shiga, sai Allah ba da misali ce hatta yalijal jamalu fi thammil qiyadi, sai ko in za a ɗauko raƙumi, a ɗauko allura ta wannan kafa alluran, a ɗauko raƙumi a tura shi ta kafa alluran ya wuce.
Ba zai shiga ba har abada.
Ba zai shiga har abada. To in dai za a iya shigar da raƙumi ta kafar allura, to su waɗannan mutanen za su shiga aljanna. Ai wannan misalin kowa zai gane shi.
Ɓaro-ɓaro.
Raƙumi zai shiga ta kafa allura?
Ba zai shiga.
Har abada ba zai shiga ba.
Har abada ba zai
Kaga su ma kenan su shiga aljanna har ne?
Har abada.
Har abada. Yan uwa, wanda bai shiga aljanna ba yayi asara, ya taɓi. Yan uwa, kumi da gaske.
Na'am.
Kumi da gaske da ayyuka na alkhairi don mu shiga aljanna.
Allah saka da alkhairi.
Yan uwa, kumi da gaske da ayyuka na alkhairi, Allah ne santa mu da shiga mu.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Na wa kadhalika, Allah ya ce to kamar haka najzil mujrimina, haka muke saka ma duk wani mutumin banza wanda ya aikin banza, haka muke mai sakamako da aikin da yayi mummuna, mu saka mai da mummuna. Inna ma jazaa'ul insan wa man jazaa'ul insan aka tike hal jazaa'ul insan illa al insan. Ba wani sakamako da ya cancanta ga wanda ya kyautata sai dai kyautatawa. Allah ya samu dace. Na'am.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
To yan uwa, ga suna a cikin wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Allah ya ce lahum min jahannama mihadun, lahum mihadun min jahannama. Shimfiɗar da za a yi masu a jahannama ta wuta ce. Allah ya tsare mu. Shimfiɗa mihadu shine kaman jariri da Allah karaunu ake sa mai? Me ake sa mai? Tabarmar roba? A tsummo kara ake sa mai ya taushi ko? Mihadun kenan. Shi ne manzo Allah ce talabal ilmi min al mahadi ila al mahadi. To mahadi tsumman goyo. To tsumman da za a shimfiɗa ma dan wuta, to shi wannan shimfiɗar tashi, wannan shimfiɗar ta wuta ne. Ta wuta ne. Ta wuta ne. Allah ya tsare. Za a yi musu shimfiɗa na wuta. Wa min fawqihim, sama da su kuma ga washon, ga wani rufi na wuta. Kun ga ya zama wani oban kenan. Gidan biredi. Ƙasan shi ya yake?
Wuta.
Sama da ya ɗauka ba?
Wuta.
Wuta. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Yan uwa, mu dawo ta duniya kawai, oban.
Gaskiya.
Na biredi. A gama haɗa mai wuta, a ɗauki mutum a tura a rihe.
Wa ku haye tunanin gidan biredi ne ko?
Na'am.
An gama gasa shi, an fidda wannan wutan, an zo ya ɗau zafin na ajiyo mutum a rufe. Wannan wutar duniya ne fa, ba ta lahira ba. Allah kuma na gaba.
وكذلك
Wakazalika Allah ce najzi zalimin, haka yadda muka yi ma waɗannan shimfiɗa ta wuta, sama muka rufe su da wuta, haka muke ma duk wani azzalimi wanda ya zalunci kanshi, ya zalunci al'umma, haka za a yi mashi. Allah ya tsare mu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ubangiji ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, lalle waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki mai kyau, Allah ce na nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu kallafa ma rai ke wani aiki sai gwargwadon abin da ran za ta iya yi. Wannan masu balaga suna ce mai jumla ce mu'tarida, kamar ka ce wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul jannati. Da Allah karatun bai hita ba?
Na'am.
Ya hita. To in da za ka wannan jumla mu itaral kenan, ba lahiya da balaga ne irin ta alqur'ani. Yadda kake da wani ilimi to alqur'ani yana da shi, da cikin shi ka ɗebo nashi.
Gaskiya ne.
Jumla ce mutarida. Ulaika ashabul janna, lalle waɗannan su ne masu shiga aljanna. Wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna, lalle wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki mai kyau, waɗannan su ne masu shiga aljanna. Hum, su ma dai in sun shiga aljanna, fiha, a cikin aljannan, khaliduna, za su tabbata a ciki. Allahumma ij'alna minhum.
Amin.
Na'am, mana zana.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allahu akbar.
Ubangiji ya ci gaba da gaya mana wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. A wata ayan sai aka ce ikwanan ala sururin mutaqabilin. Shi dan aljanna, Allah ya sa mu ciki. Sai an cire ma hasada, an cire ma wani kwahi, an cire ma wata damuwa, zuciyarka ta zama tantaran, ba tunanin wani da wani ɓaci ne, duk an kawo da shi. Sannan mu shige ciki muna samari matasa, ba tsofaffi ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sami nasa. Allah ce to wannan aya wannan za'ana ma fi sudurin min gilli, Allah zai fitar masu da hasada a cikin zuciyarsu. Tajri min tahtihim al-anharu, wanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashin gidajensu. Wa qalu, abin da za su ce, an karanta ku? Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi hadana li hadha, wanda ya shiryar da mu wannan aikin da muka yi mai kyau, aka yi mana sakamako da mai kyau. Mun gode ma Allah da ya mana wannan arzikin, mun gode mu wani wani, dalilin wani ne muka samu wannan. Akwai ma can gaba za su hira. Wa ma kunna linahtadiya, hal suka ce wallahi ba mu kasance muna shirya ba, laula an hadana Allah, ba domin Allah ya shiryar da kai ba, wallahi ba za ka shiryu ba. Wai yan uwa, waye mu ya kawo mana? Eh, waye ne mu da wannan arzikin?
Allah.
Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hada. Mun gode ma Allah da ya shirya mu da wannan. Laula an hadana Allah, ba domin Allah ya shiryar da mu ba, ma kunna linahtadiya, da ba mu shiryu ba. Allah ya ce to mene? Laqad ja'a rusulu rabbina bil haqqi. Lalle an karanta, lalle manzanninmu, manzannin Ubangijinmu sun zo muku da gaskiya. Rusul rabbina, manzannin Ubangijinmu sun zo muku da gaskiya. Wanudu, sannan suka yi kira, an tilkumal jannata uristumuha, sannan su yi kira suke muku to kun ga wannan aljannan ita ne kuka gada, bima kuntum ta'amaluna, sakamakon aikin da kuka yi. Kowa ga aljanna kanan ka gada, shige, ga taka ga ta kafirin da bai shiga aljanna ba. Saboda haka kowa da ka sani a duniya yana da aljanna. Idan bai shiga aljanna ba, sai muminin da ya shiga aljanna sai ya gaji aljanna shi. Kaga ga taka ga ta gado. Saboda haka ne shi kuma musulmi wanda kowane mutum yana da gida a wuta.
Idan mutum bai shiga wuta bai shiga aljanna, to gidan shi na wuta, wanda ya shiga wuta kuma sai ya haɗa da nashi da wancan.
Subhanallah.
Shi ma yayi gado. Allah ya tsare. Na.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النير أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين.
Allah ya kiyaye.
Wannan ayar da aka gaya mana aka ce tajri min tahtihimul anharu, ni wannan ayar ta fito mani lokacin da Allah ya mana arzikin aikin hajji, na ga ina bene akalla na wajen hawa 20 da wani 23, amma a hawan nan na ƙarshe akwai ruwan sanyi an yi wa yarin yaji, akwai ruwan zafi wanda in na tsiraro shi kawai shayi zan Lipton zan saka ciki, akwai ruwan da zan haɗa mai ɗumi da sanyi.
Allah shiga ta mana.
Duk hawayen nan ya wuce hawa 23, duk hawan da kake akwai wannan ruwa. Wai ya aka yi kogin ya je can? Bai kama da kogi ba?
Gaskiya ne.
Kogi ne gashi nan, ga na zafi ga na sanyi. Kun ga tajri min tahtihal anhar, duk yadda ginin ya kai bisa, to ga ruwa nan baka da matsala. Sai na ce in kaga wannan aya tajri min tahtihal anhar.
Ta zo.
Allah ke mana gafara.
Amin.
Ubangiji ci gaba da gaya mana cewa
ونادى.
Wanada ashabul jannati ashabun nar. To yanzu an gama, yan wuta sun shiga wuta, uzu billahi, Allah sa ba mu ciki.
Amin.
Yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Wanada ashabul jannati ashabun nar, yan aljanna za su kira yan wuta, sai su ce an qad wajadana ma wa'adana rabbuna haqqa. Kai, za a buɗe wata kuwa, bi ma'ana buɗe wani window, suna kallon su kamar bidiyo talabijin, ga su can suna ta babbaka, suna cin bala'i, yunwa da kishi da wahala. Su kuma nan alhamdulillah, Allah sa muna cikin waɗannan jama'a, suna ta cin naman kaji, ana ta tsotse-tsotse, ana ta shaye-shaye, ana ta shagali, ana fantamawa.
Na'am.
Ya ce kai, an qad wajadana ma wa'adana, ma wa'adana ko rabbuna haqqa, lalle kam yau mu fa suwa ne, kun ga mu, eh mun gan ku, to mu dai kan yau lalle mun samu abin da ubangijin mu ya mana alƙawari gaskiya ne. Ga mu cikin aljanna, an ce in mun kaza za a ba mu aljanna, in mun kaza za mu a ba mu aljanna, in mun kaza za a ba mu aljanna, mun bari mun yi, gashi yau muna cikin aljanna, ya tabbata gaskiya. To fa hal wajadtum, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? To kuma yau kun samu abin da alƙawarin da Allah ya yi muku cewa in ba ku bi shi ba zai muku azaba, ba ku bi shi ba, in kun saba zai muku azaba, kun saba mashi. Shin kun samu alƙawarin da Allah ya yi muku gaskiya?
Na'am.
Kun ga hira ake tsakanin ƴan wuta Da ƴan aljanna.
da ƴan aljanna.
Me za su ci? Qalu na'am, sai su ce i, la ilaha illallah.
Dole.
Yan wuta sun tabbatar da abin da aka gaya musu, wutar ga su nan ciki. Na'am, i. Fa adana al mu'azzin, daga nan sai wani mai kira ya kira bainahum, tsakanin yan wuta ɗin nan da yan aljanna. Me zai ce? An la'anatallahi ala zalimi, Allah ya tsine ma azzalimi wanda ya saba ma Allah, ya kibin Allah, Allah ya la'ance shi, ya da shi da rahama. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ina ganin in mun tashi dan gobe Allah ya kai mu, sai mu tashi wa nada ashabul jannati ashabun nar, sai mu tashi kan wannan aya din.
Allah kai mu lafiya.
Wajen Arab, mutanen da ke Arab, Allah kai mana gafara, Allah ka yafe mana abin da mun faɗi daidai, Allah ka ba mu lada.
Amin.
Mun kuskure a matsayin mu na almajirai ɗalibai wanda koyo muke yi, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka ji kai iyayenmu da kakanninmu da yayyenmu da kannanmu da matanmu da ƴan uwanmu musulmi. Allah, duk wanda ya zo nan da wata buƙata ta alkhairi, Allah ka san ta, ka biya mashi.
Amin.
Allah, duk wanda ya zo da wata damuwa, Allah ka san damuwar shi, Allah ka yaye mashi.
Amin.
Allah, duk wanda ya zo da wani tsoro, Allah ka bashi aminci.
Amin.
Allah ka yi mu albarka. Allah ka yi ma neman mu da noman mu da kasuwancin mu da sana'o'in mu da kiwon mu da aikin gwamnatin mu, Allah ka sanya mashi albarka.
Amin.
Allah, hanyar da kowa ke bi ci da iyalin shi, Allah ka buɗa ta, ka sanya mata albarka.
Amin.
Allah ka tsarkake ta, ka sanya ta halali.
Amma Annabi Muhammadu Wa a dage, azumi ya tafi, yau muna sha nawa?
Sallallahu alaihi wasallam.
13 ko? To yan uwa, azumi fa ya gangara. Goman farko rahama, ta biyu gafara, ta ƙarshe yanci. To yanzu muna cikin gafara. Yan uwa, sai a yi da gaske, a yi da gaske da istighfari, a yi da gaske da karatun Alkur'ani, a yi da gaske da hailala, a yi gaske da tasbihi, a yi da gaske da zumunci, a yi da gaske da sadaka, a yi da gaske da yafiya.